Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salis. Kafin mu shiga cikin bidiyon, in kai sabo ne a wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. In bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking. Mu shiga cikin bidiyon.
رمضان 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 يا حبيب.
Kamar yadda muke kawo muku abubuwan zamani masu sha'awa da masu burgewa, da haka yau ma muka zo muku da wasu, watakila na tabbata da za su burge ku. Kamar yadda kuka sani, wannan zamanin namu ya kasance zamani ne na ado, na burgewa, na hoto da sauran makamancin wannan. Da haka wannan kamfanin suka kawo mana wannan case ɗin wayar wanda zai taimaka maka wurin ɗaukar selfie duk inda kake so kuma a duk lokacin da kake so. Kamar yadda kuke kallon sa, wannan abin case ne na waya. Da haka kawai kana fito da wayarka, kana ɗaga shi, shikenan ka ɗaga selfie. Kuna kallon sa, tsayin case ɗin duka bai fi 142 ba milimita, sai kuma faɗinsa bai fi 71 milimita ba. Sannan kuma ana mai caji. Kamar yadda kuke kallon sa, abu ne mai ban sha'awa. Kai tsaye kawai zaka fito da wayarka, kana fitowa da wayarka zaka ja wannan kamar yadda kuke kallo, ba dole sai ka ringa yawo da sanda ba. Handy Can Opener. A da an sha wahala gurin buɗe gwangwanaye, amma yanzu na tabbata wannan wahalar za ta ƙare. Wannan abun yana da amfani sosai. Amfaninsa shine za ka buɗe duk wani gwangwani ne a cikin ɗan ƙaramin lokaci, a cikin sakanni. Wannan abun kamar yadda kuke kallonsa, kawai za ka taɓa samansa, bayan ka taɓa samansa zai fara buɗe ma gwangwaninka ba tare da ka ji ciwo ba. Amma a da in za ku tuna, in za ka buɗe gwangwani sai ka samu wani abu ko wuƙa ko wani abu, ka zo kana ta ƙoƙari ka buɗe. Bayan ka buɗe ba zai iya ji ma ciwo gurin da ka buɗe, ko kuma yaron ka zai iya taɓa gwangwanin. Amma shi wannan Handy Can Opener, ko da ka buɗe, gurin da aka buɗe ba zai kasance mai kaifi ba, ta yadda ko da yaron ka ya zo ya ɗauka ba zai ji mai ciwo ba. Kai tsaye zai yi ma wasa da shi ba tare da ya cutar da shi ba. Da haka na tabbatar da wannan ma yana da amfani ga magidanta, za su ji daɗin sa, za su ji daɗin amfani da shi, su kiyaye kansu da kuma har 'ya'yayensu. Farashin wannan abin a kasuwan duniya duka bai fi $20 ba. Dromi Washing Machine. Wannan kuna kallon sa zai yi daɗi ne da 'yan makaranta wanda suke wanke uniform ɗinsu ko kuma waɗanda suke wanke kaya kaɗan. Kamar yadda kuke kallon sa, wannan abin wanki ne ba na wuta ba, da ƙafarka za ka ringa wanke kayanka. Kana zaune ko kana karatu ko kana wani abun, za ka ɗan ringa danna shi haka a ƙafarka kana buɗe shi. Yana ɗaukar kaya wanda nauyinsa ya kai kilogiram 2.26. Da haka wannan abun kana zuba kayanka a cikinsa zai fara wanke masu ba tare da ka sha wahala ba. Kawai dai kafa kace za ka ɗan mammotsa ta, watakila ma abin ya kasance ma training. Kuɗinsa a kasuwar duniya baya fin $299. Walk Wing. Wannan takalmi ne guda ɗaya amma yana amfani a guri guda biyu. Za ka iya yawo da shi kai tsaye ba tare da ya zama komai ba, sannan kuma za ka iya hawan shi a maimakon takalmin taya. Kuna kallon sa a haka, yana da taya a ƙasansa ta yadda za ka iya yin komai da kake so kamar yadda ka saba a takalmin taya. Waɗanda suke hawa takalmin taya, na tabbata da wannan takalmin zai burge su kuma zai taimaka wa mai koyon takalmin taya yadda ba zai wahalar da shi ba, saboda ya yi landin a ƙasa kai tsaye kana tsayawa a samansa zai ringa tafiya da kai in kana jin sa ko kuma kana yi kamar yadda masu takalmin taya suke yi. Wannan kamar yadda kuke kallon sa yana da kyau a ido, zai burge ka. Kamar yadda kuke kallon sa, wannan yana da kyau kuma abin sha'awa ne a duk inda ka je, na tabbata da za ka burge kanka.
Yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. In bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mana alamar liking domin yana bamu ƙarfin gwiwa yadda baka tsammani.